Tun da nake ban taɓa cin karo da butulu ba irin ka. Wallahi ka ban mamaki.
Sauki tun da iya mamaki ne kawai na baka. In dai akan Mina ne. Bani zafin kowace kalma da fito daga bakinka ba.
Sannan kada ka manta, na yi maka halaccin da har abada ba za ka taɓa iya biya na ba. Sannan kada ka manta, na fito da kai daga cikin rana, na saka ka a inuwa, sannan kai kana nema ka jefa na a rana.
Wace rana ce ka fito da ni daga cikinta?
Gidan da aka haife ka gidan laka, gidan biskit, ya fi ƙarfin rana sai dai wuta.
Kada ka sake ka saki asali na, domin idan ba ka zan maka abin da aka daɗe kana mamaki.
Ai ka riga ka yi min abin da ban taɓa tunani ba. Don haka yanzu duk abin da za ka yi min ai ba zai ban mamaki ba.
Ni ban ci amanar ka ba.
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata bata sosa ba. Tun farkon ganinki.
Na yi maka halaccin da har abada ba za ka taɓa iya biya na ba. Sannan kada ka manta, na fito da kai daga cikin rana, na saka ka a inuwa, sannan kai kana nema ka jefa na a rana.
Wace rana ce ka fito da ni daga cikinta?
Gidan da aka haife ka gidan laka, gidan biskit, ya fi ƙarfin rana sai dai wuta.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Malam, lafiya me faru haka? Malam, tunanin me kake mota bige kaka malam? Shi mota ma bige ko ya bi ya wuce a tafi. Subhanallah.
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata bata so su ba. Tun farkon ganinki, zuciya ta fara sinki, kullum sai yabanki, tallafa karki ƙini, karki sana yoraki, akan ki zan iya yaƙi, in zamanto sadauki, in kwakin bani dama.
Rayuwar duniya cike take da abubuwan mamaki. Wani abin ya faru tun kafin a haifi kakanninmu. Amma wasu abubuwan yanzu ne suke faruwa, gashi muna kallon su da idanunmu, a ciki har da ƙarancin riƙe amana.
Dama ita rayuwar duniya rayuwa da tarko ne. Ba ka saka tsallake makaddarar ka ba, haka kuma ba ka saka guje maka sakamakon ka ba.
Malam, ina ruwanka da ni? Magana ta fa nake yi ni kaɗai. Ko ka ji na kama suna ne?
Ni ma ba da kai nake ba, sai dai duk wanda ya tsogo da shi nake.
Malam, ina da magana da kai a falo.
Na ji, ina zuwa.
Ka san na fi ka son yarinyar nan. Don haka ka faɗi ko nawa kake so in baka domin ka sadaukar min da soyayyarta.
Kuɗi, dukiya, motoci ba su sa na sadaukar da soyayyar Mira ba. Inda ka san yadda nake son Mira a cikin zuciyata, ba za ka tare da wannan furucin ba.
Dama an ce matsiyaci baya taɓa yin arziki. Allah ya raba mu da gadon tsiya.
Ashe har an zo lokacin da za ka iya furta wannan kalaman a gare ni? Wannan shine karo na biyu da ka furta min kalaman da ban ji daɗin su ba.
Malam, ba zagin ka ne ba. Ina so ne in faɗa maka asalin waye kai, ko ka manta ne in tuna maka. Ka manta lokacin da na je na ɗauko ka a kangon gidanku?
Ya ishe ka haka. Wallahi kai kaɗan ka dinga furta irin wannan munanan kalaman akan ahalina. Dukiya ta Allah ne, talauci kuma wannan daga Allah ne. Ka ma manta yadda aka yi na zo gidanku? Ko ka manta ne in tuna maka? Ah, Abulkairi.
Yusuf.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Ina ganin mu shiga daga ciki ko?
Ai kai ma bana tunanin zaka koma gidan nan. Domin na zo tafiya da kai ne.
Ban gane ka zo tafiya da ni ba.
Umma bata ma bayani ba ne? Ai na faɗa mata cewa za ka koma gidanmu. Saboda ka gani kaɗai ne a gidan yanzu. In kana gidan kuma kaga za ka ɗebe min kewan wasu abubuwan.
Abulkairi kenan. Kai matsala da kai ka cika na ci. So nawa zan gaya maka cewa babu inda zan je na bar Umma na da sauran ƙannena?
Ka ji ka. Ƙannen ka fa duka manya ne, ba abin da za ka yi wanda ba za su yi shi ba. Kuma sannan kaga ai za mu dinga zuwa lokaci-lokaci muna duba ta.
Ba za ka gane ba ne abokina. So da yawa gwara mu dinga barin abubuwa a gurbinsu. Saboda idan muka saka su a gurbin da ba nasu ba, za a iya samun matsala.
A'a. Babu matsalar da za a samu. Ka ɗauki gidanmu tamkar gidanku ne.
Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce kayan aro baya rufe tsiraici. Amma babu damuwa, zan bar muku gidanku a yanzu ba ma sai gobe ba.
Ai baka burge ni ba, domin kai sanin kanka ne, ba za ka taɓa iya biya na hidiman da na maka ba. Ai ba za ka taɓa iya biya na ba, domin ko suturu da kuɗaɗe da mahaifina ya baka sun fi ƙarfin tattalin arzikinku gaba ɗaya.
Wallahi za ka yi da na sani idan har ka ƙara furta irin wannan munanan kalaman akan dangi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka bani kunya. Mara mutunci kawai, mutumin banza. Kai dai wallahi baka ji daɗin halinka ba. Allah i wadaran naka ilalace. Yanzu yaron nan da hakurin sai daga kai shi bango kake neman ka ciwa yaron mutane mutunci?
Da ban ganta ba, da ban ganta ba.
Wannan shine kayan da na samu a nan gidan.
Ban ganta ba.
Umma,
Da zuciyata ba ta so su ba.
ba zan zama butulu wajen gode ma abubuwan da kuka yi min ba.
Tun ganin ki, zuciya ta tsinki.
Amma dole yau zan bar gidan nan. Zan koma ginin ƙasa. Asali na kenan.
Haba dan Allah Yusuf, ka yi haƙuri. Baka ji faɗa nake mishi akan abin da ya maka ba? Bai kyauta ba.
Umma, ki yi haƙuri. Na ɗauke ki a matsayin mahaifiyata. Amma yau zan kasa bin umarninki.
Akan ki zan iya yaƙi.
Amma dai baka ji daɗin halinka ba.
In zamanto sadauki.
Kai tur da halinka.
In kwa kin
Shi kenan dai, to ga kayan nan ya bar maka. Sai ka je ka zuba musu kuli-kuli ko ka faɗa musu yaji ka ci. Saboda kai ga arziki Allah ya muku arziki. To ku da kuke da arzikin ba rawa kuka yi Allah ya baku ba. Su kuma da ba su da shi ba zagin Allah suka yi hana su ba. Don haka arziki a hannun Allah yake. Mutumin banza, mutumin wofi. Subhanallahi.
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da Ban ganta ba.
A shida ma kake da tsoro ko kashi an kawo maka hari ne?
Allah ya sauƙi bana da sauran hannu. Da a ce ina da sauran hannu, da yanzu haƙorin ki sun kai ƙasa.
Ka san ai ni ba tsaya zan yi ba. Ina ga ka kawo duka fecewa zan yi.
Ke dai kawai Allah Ubangiji ya kiyaye ɓacin rana. Saboda zafin hannun nawa, wallahi ni kaina ina jin tsoron sa. Balle kuma ke mace da baki da wata duniya.
Baby, yau na wahala a makarantar nan ina neman ka, babu department ɗin da ban je neman ka ba, na sha wahala sosai.
Ina nan, yau kai class ma ban shiga ba.
To me yasa, Aliyu?
Just like that.
Haka kawai kuma?
Ya mana, na dinga matsa wa kaina kina akan karatun boko? Ba zai yiwu ba.
Baby, baka tsoron ka samu carry over? Domin tabbas in dai baka karatu sai ka same ta. Musamman ma a wannan makarantar namu da muke da mugayen malamai waɗanda suke faɗar da ɗalibai da gangan.
Kinga, ni fa bana tsoron wani carry over. Tunda na ga carry over nan ba mutuwa ba ce. Inda a ce dai mutuwa ce, dole in ji tsoronta saboda kowane ɗan adam zai mutu. Kinga, ni fa karatun bokon nan ma ba wani haɗa ni da ƙasa yi ba.
Kar ka ce haka, baby. Karatun boko na da matuƙar amfani ko da a ce ba za ka yi aikin gwamnati ba.
Dama wa ya faɗa miki yanzu ana karatu don aiki ne? Kinga, a ƙasar nan yanzu fa an wuce lokacin da za a yi karatu wai don neman aiki. Sai dai mutum ya yi karatu don samun ƙwarewa a fannoni na rayuwa, amma karatu don samun aikin yi daga wata cibiya ko ma'aikatar gwamnati sai 'ya'yan masu kuɗi wanda iyayensu suke riƙe da madafan iko.
Haka ne maganar ka, Aliyu. Manyan ƙasar nan sun riga sun ɓata ƙasa da gurɓatacciyar ƙudurinsu.
Wallahi inda a ce ni haka ne ko kuma wani babba wanda ya san kwamfuta, wallahi da na yi fitina a ƙasar nan.
Aliyu, kana so ka ce min sacin kuɗin mutane za ka dinga yi a cikin akwatin ɗinsu?
Ai faɗa ma ɓatawa ne.
Aliyu kenan, amma dai ka san ba haƙƙinka ba ne ko? Wallahi ban baka labari ba, akwai wani yaro da na sani a Gombe ya san kwamfuta sosai. In ka ga yadda yake sarrafa ta, abun burgewa ce ka tsaya kana kallon sa.
Amma yanzu ya yi kuɗi ko? Gidansa nawa? Kamfanoni nawa ya gina?
Aliyu kenan. Shi da kake ganin shi bai da gida bai da mota. Saboda shi ya ce ba zai taɓa cin haƙƙin da ba nasa ba. Saboda idan ya ci haƙƙin da ba nasa ba, dole sai ya biya a ranar da bai da shi.
Ashe har yanzu muna da sakarkaru irin haka?
Wannan abin da kake gani ba sakarci ba ne. Kawai tsabagen zuhudu ne da tsoron Allah. Kuɗi da kake ganin su ba su da amfani matuƙar baka same su ta tsarkakakkiyar hanya ba.
Ko ɗaya, wannan tsabagen duhun kai ne da toshewar basira. Ke kina tunanin zai yi kuɗi tunda ya kasa amfani da damarsa?
Dan Allah. Baby, ka rage son kuɗi saboda ka cika son kuɗi da yawa.
Wallahi sai dai na ƙara son kuɗi saboda kuɗi abin so ne. Matuƙar kana da su ka wuce wulaƙanci a gurin kowane ne.
Duk wannan ma ba wannan ban ba wannan zancen. Ka tashi mu je restaurant mu ci abinci.
Haba, yanzu na ji bayani. Da tun ɗazu abin da kika faɗi kenan, da ban tsaya na ɓata lokaci ba. Ni fa na fi son kuɗi akan komai saboda kuɗi za su iya bani komai.
Ba komai ba fa, su kuɗi da kake ganin su ba sa ba da farin ciki.
Kin ga ba gaskiya ba ne, kuɗi za su bani abin da ya fi farin ciki ma. Kuɗi za su samu mun farin ciki da natsuwa. Kuma idan ina da kuɗi zan zama tamkar sarki akan karaga. Tashi kawai mu je.
Aliyu kenan. Da kuɗi suna ba da farin ciki, da masu kuɗi da yawa suna cikin farin ciki. Da kuɗi suna ba da kwanciyar hankali, da masu kuɗi da yawa suna cikin kwanciyar hankali. Da kuɗi suna ba da natsuwa, da masu kuɗi da yawa suna cikin natsuwa. Ba yin kuɗin ba, ta ina kuɗin suka fito shine abin da ya kamata ka dinga dibawa.
Ni fa kuɗi ko ta wata hanya suka fito a wajena, zan wanke su, in tsarkake su, kuma in cire musu duk wata dauɗa da suke tattare da ita. Rubutun da yake ciki shine bambancin su da takarda.
Aliyu kenan. Wasu kuɗin da kake gani ba za ka iya wanke su ba, sai dai a ƙona su, saboda an yi amfani da jinin mutane wajen sarrafa su. Kuɗi da kake ganin su farar takarda ce, da za a cire zanen da ke jikinsu babu wanda zai so kuɗi.
Baby na, tsanarki da kuɗi ta yi yawa, ba san me yasa ba.
Ni da kake gani na ban tsani kuɗi ba, ina son su, amma ba irin son da kai kake musu ba.
To yanzu dai mu shiga.
Aliyu, ina zuwa.
Okay, ba damuwa.
Hello?
Allah ka yi haƙuri, Yusuf. Ba wai ba na son ka ba ne. Lamarin naku ne ya zo da sarƙaƙiya. Kar ka damu. Lokacin da na yanke ya kusa isowa. Nan ba da daɗewa ba za ku ji sakamakon da na yanke na ƙarshe. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Ai ka ji haushin kanka wallahi. Soyayya ta sa idan ka ya rufe, ka manta da komai. Ka zauna ka ci zarafin Yusuf a gidan nan, ka kore shi. Shikenan, ai ga ɗakin nan. Sai ka shiga ka sa cokali kai ta yaɗa saka na ci.
Haba Yusuf. Yusuf, wallahi kana da matsala. So nawa zan faɗa maka ka daina kwaso kayana kana wankewa? Saboda mu a gidan nan mun riga mun saba, wanki ake kaiwa idan kaya sun yi datti.
Ka gani kuma na saba da wanki ko a gida. Kuma in dai bana yi zai iya haifar min da lalaci. Ka ga in kashe kawai ka fito min da na umman haɗan wanki.
Ba zan kwaso ba. Amma tunda baka ji sai kai ta yi. Kayana ma da kake gani zan sa makulli ne in kulle durowar da suke ciki. Sai mu ga ta yadda za ka je ka ƙara ɗaukowa.
Ko me za ka musu, wallahi sai na buɗe.
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata ba ta so su ba. Tun farkon ganinki, zuciya ta fara sanki, kullum sai yabanki, tallafa karki ƙini.
Umma, da Allah.
Da Allah yi min shiru. Ai baka da wani abin da zaka gaya min.
Umma.
Na ce fa ka min shiru. Kar in furta maka mummunar kalma wacce har ka mutu ba za ka manta da ita ba. Har kana da bakin da za ka min magana a cikin gidan nan? To bari ka jin gaya maka. Muddin kana so mu zauna lafiya da ni da kai a cikin gidan nan, sai ka je ka ba wa Yusuf haƙuri, ka dawo da shi cikin gidan nan, sannan za ka samu kaina a cikin gidan nan za mu daidaita da kai.
Insha Allah za a yi haka.
Oho, dabara ta rage wa mai shiga rijiya. In ya ga dama ya shiga taka, in ya ga dama ya dirga, in ya ga dama ya shiga da kishin gide. Ba abin da ya min zafi, duk ɗaya ne a gona an wato barin mai. Amma in dai ba haka aka yi ba, Ni da kai a cikin gidan nan mun sa kafar wando ɗaya.
Ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata ba ta so su ba.
Tun da ka dawo gida, ni baka ce min ga abin da ya faru ba. Ban ji wani bayani daga gurinka ba. Kuma alamunka sun nuna akwai abin da ya faru.
Umma, da kin bar maganar nan, babu abin da ya haɗa mu. Kawai dai abin da na fahimta shine talaka ya zauna a inda Allah ya ajiye shi ne kawai.
Wani abin da ya faru?
Umma, a rayuwata babu abin da nake so fiye da dangina, sannan kuma na tsani a yi min gori.
Yusuf kenan. Ni na san ruwa baya tsami banza. Me ya haɗa ku?
Umma, wata yarinya ce muka gani, kuma kowa ya je yana son ta, kowa ya ji ba zai iya haƙura ya bar mu wani ba.
Mace kenan, shu'uma.
Wa alaiki salam. Sunana Abdulkairi. Ni ne wadda kika ba ma namba a restaurant. Me yake nema? Me dalilin ki na yin hakan? Wa ce miki ina rashin lafiya? Eh to, zan yi tunani a kanki kafin na baki dama. Domin kin san da yawa waɗansu mutane sukan shigo rayuwar mutum ne da wata manufa. Ya haka kika san haka?
Wallahi Khadija baki da kirki. Ke ni ban ma san dalilin da yasa na miki magana ba.
Me na yi kuma, Mira?
Wallahi ba maki da kunya. Tambaya na ma ke me kika yi? A ce yanzu tun da na dawo garin nan, wai wannan shine zuwanki na biyu gidan nan.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi yanayin karatun namu ne sai a hankali. Shi yasa kika ga ban zo ba.
A'a, kakki wa wani karatu sharri. Kawai dai baki zo ba, don haka ni kuma ba zan miki uzuri ba. Ke, ba ma wannan ba. Wai ina saurayinki na mayan kuɗi.
Aliyu?
Kin gane shi, shi fa.
Ni na kusan rabuwa da shi saboda na ga ya fifita kuɗi akan soyayyarmu.
Dama ai na faɗa miki, kin yadda ne kika yi. Ke har kusa faɗa muka yi in baki manta ba.
Na san kina faɗa min gaskiya, amma kin san gaskiya tana da matuƙar ɗaci inda ba kowa ke iya jure mata ba. Mira, ki haƙuri a dukkan abin da ya faru. Ni ce nake da laifi. Domin ni ce nake da laifi. Ni ce na nisanta da duk inda kike saboda kina nuna min hanyar da ta dace.
Sam ban ji haushi ba ƙawata, kuma ban ƙullace ki ba. Saboda ni hanyar gyara na ɗauka. Dama duk mai gyara dole zai fuskanci ƙalubale. A cikin duk wani gyara da kike gani akwai ɓarna, shi yasa kowace sabuwar gwamnati aka kafa sai an ƙalubalance ta. Kuma a kira ta mai ɓarna, saboda sai ta ɓata ma wasu za ta iya yin gyara. Ƙawata, duk wani gyara idan har ya amsa sunansa gyara, dole sai an yi ɓarna.
Na yarda da kalamanki ƙawata, kuma daga yau na miki alƙawarin duk shawarar da kika bani zan dinga amfani da su. Ke kamar fitila ce a gare ni. Ki daure ki dinga janyo ni haske a duk lokacin da kika ga zan faɗa duhu.
Kar ki damu ƙawata, dama ai ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Duk iya alkhairin mutum sai kin tarar da shi yana aikata wani zunubi. Kin ga, tashi mu je falo. Ina son mu yi wata magana kar ta jiyo. Duk namijin da kike gani a duniya In dai har kika je mai da magana aure ya fara miki batun a sharun tsuntsaye, wallahi ba san keke ba. Yaudara ce kawai a ransa.
Na shiga uku. Kar da ki ce Aliyu shi ma zai iya yaudara ta.
Ke, ba ma fa Aliyu ba, duk mazan duniyan da kika gani, wallahi haka suke.
Me yasa ki ce haka?
Ina da dalilai na, ina kuma da hujjoji na. Saboda duk namiji da kike gani, burin shi idan har ya ga mace, ya shiga zuciyarta, ya lalata mata rayuwarta, ya ruguza mata duk wani farin cikinta.
Yanzu wani irin shawara zaki bani akan Aliyu? Kuma ta yaya zan gane Aliyu ne yana sona?
Khadija, Aliyu na son ki, sai dai son da kike masa ya ninka soyayyar da yake miki.
Me yasa zaki ci haka?
Idan har fa ya tambaye ki abu, duk yadda zaki, ke dai burin ki kiga kin samu kuma kin bashi.
Kina nufin hakan kuskure ne?
Babba ma kuwa.
Yanzu wani irin shawara zaki bani akan haka?
Shawara ta guda ɗaya ce, dole sai kin koya wa zuciyarki yadda za ta sarrafa kanta. Ta yadda za ki juya ta ba wai ta juya ki ba, a duk lokacin da kuke tare da shi. Haka zalika idan har ya tambaye ki abu, dole ki hana shi a lokacin da yake da buƙata.
Zan iya kuwa?
Me zai hana? Idan kuma har ba za ki iya ba, to shi zai iya.
Zai iya mene?
Zai iya rabuwa da ke mana, kuma ya rayu, ya ci gaba da harkokin shi ba abin da zai same shi. Ke kuwa idan har kika rabu da shi, wallahi ina da tabbacin sai kin zauce.
Gaskiya ne, ina son sa, ina kuma ƙaunan sa. Rabuwa da shi zai iya haifar min da miki a cikin zuciyata.
Ƙawata kenan. Kar ki damu, zan taimaka miki don ba zan taɓa bari soyayya ta wahalar min da ƙawata ba.
Ta yaya?
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata bata sosa ba.